الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum yan uwa musulmi. Da farko muna godiya ma Allah madaukakin sarki da ya sanya mu cikin rayayyu har zuwa wannan lokaci, kuma muna roƙonsa kada ya sanya wannan gari ko ya bar wannan gari namu ya zama wajen bautan kabari. Allah ka kiyaye mu da bautan kabari. Kamar yadda manzo Allah ya roƙo ya ce, Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'bad min ba'di. Allah ce ya Allah, ya roki Allah ya ce, ya Allah, kar ka sanya kabari na ya zama gunki wanda ake zuwa ake roƙonsa ko ake bautansa. Alhamdulillah, Allah ya tsare kabarin manzon Allah ta hanyar sanya askarawa a jikin kabarinsa, ba da za a bari ya yi bautan manzon Allah. Wannan ni'ima ne. To ya Allah, mu ma kar ka sanya garin Bauchi ya zama wajen bautan kabari. Wannan kenan. Wai abin da malamai suke cewa min babi hiya rawadatni an nafsi, wato wani karin magana suke yi da wannan kissa ta Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da matan Azizu Misra, idan sunan ya tabbata Bilqis, ko kuma mu ce Zulaiha, idan sunan fa ya tabbata Zulaiha, lokacin da ta masa ƙarya cewa ya neme ta, ya ce a'a, ƙarya take, ita ta neme ni. To da wannan ne ake cewa idan an yi maka ƙarya, in ka samu dama ka ƙaryata, in ka samu dama ba kuma ka bar ma Allah. Amma in ka samu dama ka ƙaryata, saboda me? Saboda kada waɗansu ɗauka cewa as-sukutu rida. In aka yi maka ƙarya ka yi shiru, waɗansu na ganin kamar cewa ka yarda da abin da aka faɗa ne. To don kau da wannan shubuhan shine ake cewa min babi hiya rawadatni an nafsi, sai ka ce ƙarya aka yi mini. An gane wannan? Yawwa. Waɗansu bugo mun waya ko kuma waɗansu na ta magana cewa akwai lauyan gwamnati shekaran jiya ya tashi a kotu, kotun Afa Shari'a 1, kotun Turaki, wadda ya ba da bench warrant ko kuma arrest warrant, hadama da search warrant. Aka zo gidana aka yi min wannan abin da aka yi har na bar Bauchi. To wani lauyan gwamnati ya tashi ya yi ƙarerayi game da wannan matsala. Kamar yadda na gaya muku satin da ya wuce, cewa akwai waɗanda matsalar nan ba sa son ta kawo ƙarshe, kuma suna son sai sun yi provoking ɗina, sun zuga ne ko sun tunzura ne in fito na yi bayani dalla-dalla. Idan na yi bayani dalla-dallan kuma akwai waɗanda ba za su ji daɗi ba, to suna ta tsokanowa. Kuma wannan lauyan yana daga cikinsu, lauyan gwamnati ne, ya tashi ya yi ƙarerayi. To alhamdulillah, akwai wani lauya da ake ce masa MH, wadda alhamdulillah yana zuwa nan majalisin, MH Lawan yana zuwa nan majalisin, yana kotun sai tashi ya karyata shi ne.
Bai ma san abin da ke ciki, kawai ya san abin da ya faɗa ƙarya ne, ya tashi ya ƙarya tashi. Bayan ya tashi ya ƙarya tashi, Allah saka masa alheri, sai aka bugo mun waya aka gaya mun cewa ga abin da ya faru a kotu. Na ce haka lauyan gwamnati ya faɗa, ya nace to shikenan. Sai na kira Attorney General, wanda shi zaman da aka yi Abuja da shi aka yi. Na kira shi na ce masa, to ga abin da lauyanku ma'aikacinka ya je ya faɗa a kotu, shin kai ne ka saka shi? In kai ne ka saka shi, an yi haka? Ya ce wallahi duk abin da ya faɗa malam, in bayan ya je ya janye kes ɗin nan a kotu, wallahi ƙarya yake. Shi ƙarya yake. Ya ce akwai lauyoyi ‘yan uwansa, lokacin da na bashi wannan aiki kawai ya je ya janye ne, kuma doka ta bai ma dama ma duk wanda ya kai ƙara ko tana dama ya janye, tun da dama haƙƙinsa ne. Ya ce to mu muka kai mun ce ya janye, duk wani bayani da ya bayan wannan ƙarya ne. Ya ce to amma za mu saka shi. Ya ce ya ma saka shi, ya je kotun ya ƙaryata kansa, kuma duk abin da alƙalin ya rubuta na rekod a yaga shi, kuma ya apology nemi gafara. To jiya na tura shi wannan lauya din MH Lawan cewa ya je kotun ya ji shin wannan lauyan gwamnatin zai karyata kansa ko koyaya. To unfortunately alƙalin bai zama ba, shi Hussein Turakin bai zama ba jiya. To amma duk da ya zauna, lauya na zai je ya ga zai zo ya karyata kansa. In bai karyata ba, to ni kuma zan faccaka, zan fasa koyi ne, dan fasa koyi. Kun san ina da riƙe abubuwa, amma aka kai ni bango to bana hakura, sai na faccaka. Yawa, sai na faɗi duk hanyoyin da aka bi na zama, duk sai na faɗe su. Yawa, amma ya zo ya karyata kansa, ƙaryar da yayi, abin da wancan ɗan Tijjaniya masu shafi na ɗan almajiri yayi, ko da ke wannan kamar na ga yayi download ɗinsa, yayi upload ɗinsa ne, ya sauke, ya sauke. Saboda na so dan kai wa dan kira police commissioner, tunda shi ma da shi aka yi sa cewa ya kamo shi sai ya kare ta kansa, to ya sauke, mun ne ba mun rasa. Dama sharri ne. To shine wannan lauyan shi kuma ya je irin nasa, har ma wai cewa yake wai abun mamaki, wai bai ga lauyoyin Malam Idris, ɓangaren Malam Idris sun zo ba. To hearing ne, mu je mu yi. To kun gayyace mu, kun ba mu notice, mu je, mu je, mu je. Lauyoyi na su je su yi ne, su ce me? In ban da daƙiƙi. Yanzu kenan in za ka je ka janye ƙara, kai da ka kai, wanda kai ƙararsa ya je gurin? Za a je ne ana argument kan janyewa? Haƙƙinka ne ka kai ƙara, kana daman ka janye, kana daman ka janye. Babu. To da kake lauyoyi na ba su zo ba, ka kira mu, ka ba mu notice, ka ce mu zo? Inda ka ce mu zo, mu ce to muka zo mai dami. Kaga muna damu mai wannan tambaya. Ni yanzu na wanda yake court appeal da na ce lauya na da ji a janye, na ce sai lauyoyin gwamnati sun je. Wato waɗansu daƙiƙai ne, son zuciya ya musu yawa, ai fannin nasu ma ba su san shi ba. Criminal case baya buƙatar sai ka zo kana wa abin in ka janye, ka janye kawai shi kenan. Yanzu criminal case ka zarge ni da shi, tare cewa har zuwa yanzu ba a yi mentioning din case din ga abin da ake zargi na da shi ba. Hayaniya ce kawai, hayaniya ce, siyasa ce, ba da bai san haka ba. Amma ba da faɗil in ka ce public disturbance, yau in aka baka a cikin Bauchi, aka baka assignment cewa ka zo ka duk mutanen anguwan Bauchi ka tuntube su cewa an yi disturbing ɗin ko na irin bayani za su yi. Ka fara ga Dutsen Tanshi, ka bi gida gida ka tambaye su, Malam Idris ya tayar muku da hankali, me za su ce? Ka je Jahun ka tambaye su, ka je a tunda kun ce public disturbance, ka ga ya nuna duk gari kenan, mai yiwa ma duk Bauchi. To an baka aiki yanzu, ka bi duk mutane ka tambaye su wani hankali aka tayar musu, wani hankali aka tayar musu. Ka yi mana definition me public disturbance, yi mana definition ɗinsa kuma ka tabbatar da shi. An kai ma wani hari, an zagi wani, an ci mutuncin wani, an tozar, gaya mana me public disturbance. Allah sauwaka. Alhamdulillah, daɗin abin ni shari'a na karanta, na kuma san me nake yi. Duk kalmar da ka ji na faɗa a shari'ance zan iya fidda kaina, na san me nake yi. Sai yasa duk kes da ake kai ni kotu har yanzu ba wanda iya kama ni, saboda na san me nake faɗa. Baki na yana da birki, ni na san me nake faɗa. Kar ka ɗauka wajen raina ya ɓaci kaga ina haka ina ka, na san me nake faɗa. Wallahi na san me nake faɗa. Yawa, ina da mawazin, ina da skeli.
Ina da sikeli na auna abin da nake yi, akwai sikeli. Allah ya sauwaka. A hudubar mu ta yau tana da amfani, amma ga wanda ya fahimce ta. Ba zan ba ta suna ba, ku kuwa ba ta suna. Ba zan faɗi title ɗinta ba, amma ka bi ni a sannu za ka fahimci inda na sa gaba. Ina ɗan tafiya ma kaɗan za ka gane. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda muka sani, Allah Maɗaukakin sarki bisa ikonsa da yadda ya ga dama ya fifita abubuwa akan abubuwa. Hatta annabawa Allah fifita wasu akan waɗansu. Kun san haka? Hatta mala'iku wasu fi wasu mai daraja. Kai, hatta surorin Ƙur'ani wasu fi waɗansu daraja. Hatta ayoyin Ƙur'ani wasu fi wasu. Dubi manzo Allah ya faɗa game da Ayatul Kursi, me ya faɗa game da Qul huwallahu ahad, Suratul Ikhlas, me ya faɗa game da Fatiha. Hatta ayoyin Qur'ani wasu fi wasu daraja. Hatta ranar watanni akwai sun fi wasu daraja. Hatta ranaku na sati, ai ka samu da manzo ya faɗa game da ranar Juma'a. Haka ne? To kenan kaga akwai almuhimmu, akwai kuma al'ahammu. Za a samu abu yana da muhimmanci, amma kuma akwai abin da ya fi shi muhimmanci. Duk mai karantarwa da ya san me ke ya san wannan. Akwai almuhimmu, akwai menene al'ahammu. To a matsayinka na mai karantarwa, wanne ka fi bashi kula? Al'ahammu. Kamar yadda akwai hasan, akwai ahasan, akwai mai kyau, akwai da ya fi kyau. Haka ne? Amma mu a shari'ar musulunci komai yana da muhimmanci. In dai manzo Allah ya zo da shi, komai yana da muhimmanci. Amma kuma za a iya samu cikin abin da ya zo da shi din wani ya fi wani muhimmanci. Duk hukuncin da Allah ya yi mu a wurinmu yana da muhimmanci, ba ƙarami a ciki. Amma sai dai a hukunce-hukuncen Allah wani ya fi wani tsanani. Haka ne wannan? Wannan duk mai karantarwa da ya san abin da yake ya san wannan. Kenan kai mai karantarwa ne, ka fi ba da ƙarfi da kula ga abin da ya fi muhimmanci. Yanzu ɗauki tauhidi kawai. A duk abubuwa na addinin musulunci ba wanda ya kai tauhidi muhimmanci, saboda yana da alaƙa da haƙƙin Allah. Sai sama ba ka shiga musuluncin ma ɗungurungum sai ka yarda da menene? Da tauhidi, sai ka yarda da la ilaha illallah. Dan ka yi sallah, sai ka yarda da la ilaha illallah ba a banza. Ka yi azumi ko haji ko zakka, kai wala sarfan wala adad, duk abin da ka in baka yarda da la ilaha illallah baka yarda da tauhidi ba, ka yi shi a banza. To kaga tauhidi yana da muhimmanci, yasa dukkan annabawan Allah, dukkan manzannin Allah da shi suka fara, kuma shine ƙarshen su. Duk wanda kaji an kashe ko an daka ko an kora a gari ko ya yi hijira, to akan masailal iman ne, kan maganar tauhidi ne. Kuma yau hatta ni matsalolin da nake samu wasu da yawa su akan tauhidi ne. In kan maganar fiqihu ne, an yi zuwa masallacin shehin garin nan karantar da fiqihun fita abina, musamman dan ya zama sabon malikiya, ba mai ce mun cikanka, ba mai ce na yi laifi. Amma ina cewa ba a zuwa kabarin Inyasi a roƙe shi, ba a zuwa faɗuwa a ce Shehu, to jijiyan waya ta tashi. Za a ce a wannan ba ahali ba ne. Za a mun kallo wani irin kallo menene daban, za a ga na fita layi, za a zage ni, za a iya duka na kai ta mai yiwa ma fitar da ni ta window, takalma na ma sai dai kai mun gida. Ko gane ba ne? Sai to mu je. Akwai matsaloli suke tasowa ko suka taso wanda na ga ya dace in yi magana a kansu. Me matsala? Na farko tukuna kafin mu je kan wannan matsaloli, akwai abin da ake ce masa ijma'i, akwai abin da ake ce masa al-ittifaq, akwai abin da ake ce masa qala al-jumhur. Ya kamata duk mai karantarwa ya san wannan. Dan na ga wani, akwai wani Abuja, wani malami yana hargitsa kan abubuwa din, amma uzurin da nake bashi ba layinsa ba ne, luga ya karanta, lugan ya fahimce ta bai fahimce ta ba, amma dai ana ce luga ya karanta. Amma babi na islamiyat ba nan ba layinsa ba ne, wannan layin mu ne.
Kuma yana shiga ya barna a ciki. Ma huwa al-ijma'? Ma huwa al-ittifaq? Ma huwa qawl al-jumhur? Ya kamata a san wannan, don wani lokacin yakan ɗauki al-ittifaq ya bashi hukunci na menene, na al-ijma', inda yake tabargazan kenan. Sai ka ji ya ce ijma'an, ijma'an, wallahi ba ijma'i ba ne. Kai wani lokacin ma ba ma ittifaqi ba ne. To dama dama ma da ce ittifaqan, amma sai ce ijma'an. In ka duba littafi ba za ka samu ba. Kuma wannan matsalar ma da yake ce mata ijma'i, daga jinta ma ba dai ma ce an yi ijma'i ba. To da farko mai ijma'i ma? Al-ijma'u huwa ittifaqu ulama'il asri min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ala amrin min umuri dini. Ijma'i shine dukkan malaman zamani da aka yi wannan ijma'i dukkan fa su daidaita su yadda akan wata matsala bidun istisna, dukkan su. Sai sa wadda musa suke cewa al-ijma'u mustahilun la yaqa. Wasu da wannan ne wasu suke ce ijma'i ba zai taba kowa ba. A ce ga wata matsala duk malaman zamanin sun daidaita sun yadda da ita ijma'an sun haɗu, zai wahala. To sai dai Allah ji kan Imamu Tabari wanda ya mutu hijira tana shekara 310, ya ce a'a, in an samu istina'in malami ɗaya ko malami biyu a wannan zamanin ba zai hana zama ijma'i ba. In malami ɗaya ne ko biyu su ba su shiga ciki ba, ya ce ba zai hana zama, amma sauran malamai a jumhur cewa sai duka ba samu ko ɗaya da ya togar ba. To an ji ijma'i, me ma'anar ijma'i? Malaman zamanin da aka yi ijma'i dukansu su haɗu su yarda shine ijma'i. To ma huwa al-ittifaq? Me ittifaqi kuma? Al-ittifaqu huwa ittifaq al-mazahib al-arba'a ala mas'alatin min masail ad-din aw ala amrin min umur ad-din. Shine malaman masaban nan guda huɗu su haɗu ga baki ɗayan su su yadda da abu. Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, Imamu Abu, dukkansu. To sai ce an yi ittifaki. Amma za a samu waɗansu malamai wadda ba su ba kuma su ba su yadda ba, kila ma ba san ma da matsalar ba. To shi ne ake ce masa ittifaki. Malaman masaba ɗin nan su haɗu akan wata matsala su yadda ko halal ne ko haramun ne ko wajibi ne ko sunna ne ko musahabi, to ake ce ittifaqan. To kun ga kenan akwai bambanci tsakanin ijma'i da ittifaqi daga an gaya maka. Dan ijma'i malaman duniya ne, ba wani nahiya ba, ba wani continent ba, a'a, na duniya gabaki ɗaya, malaman duniya na musulunci. Kaga malaman duniya na musulunci ya sha bamban da ce malaman guda huɗu. To kaga yanzu wanda ya ɗauko matsalar da malamai huɗu suka daidaita ya ce mata ijma'i, kaga jahilcinsa a fili yake ga wanda ya saba, jahilcinsa ya bayyana. To mene a ce jumhur kuma sun faɗa? Jumhur shine a samu mutane uku cikin hudun nan su daidaita akan matsala ɗaya ya sha bamban. Misali a ce Imamu Abu Hanifa, Imamu Shafi'i, Imamu Abu sun daidaita, amma Imamu wa Malik ya sha bamban, ya sha bamban da su. Ko kuma Abu Hanifa din, Imamu Malik, Imamu Shafi'i su daidaita, amma Imamu Ahmad ya fita bamban. To uku ne suna kice jumhur, majority. Ko gane ba ne majority. To yanzu ɗauki Ibn Taymiyya, inda nan ne ma doron maganganun mu da su taho ta nan da aka intifa intan matsalan. Ibn Taymiyya ya saba ma jumhurul malamai matsaloli da yawa, kawai suka ce kai matsaloli sun kai 80, wasu suka ce sun kai 100 ba, wanda ya saba ma jumhur. Amma saba musun da yayi ba wadda ya zage shi ko ya ci masa mutunci ko ya aibanta shi ko ya ce shi ba musulmi ba ne ko ya ce masa in ka haifu a cikin uwarka ka zo mu yi muƙabala, babu wannan. Da ya saba ma jumhur din, me yasa da ya saba ma jumhur ba kalubalance shi ba? Abinda malamai suka ce, li'annahu laysa hunaka dalilun sahihun yusbitu hujjiyatal jumhur ala annahu sahih. Ba wani dalili ko ɗaya a shari'a da ya tabbata cewa in majority sun haɗu abu kan cewa shine daidai, babu wannan, babu shi. Ba dalili ko ɗaya da ya tabbata, ku ji ba, da ya tabbata cewa idan majority sun haɗu akan abu cewa shine daidai. La'alla ka kawo wannan hadisi da manzo Allah ke cewa la tajtami ummati ala dalala, Fa idza ra'aytum al-ikhtilafa fa alaykum bis-sawad al-a'zam. A wannan hadisi bai inganta ba, bai inganta ba. Kai, min babi farji sihhati, amma ɗauka ya inganta, ba yana magana kan masail fiqhiyya ba ne, yana magana kan khalifa ne, inda majority suke to kar ka bar su, saboda kar ka saba ma shugaba. Abinda ma suka ce ba kan masail fiqhiyya ba ne, balla ce a Ibn Taymiyyah ya saba ma abin nan. An gane wannan? Duk hadisan da suka zo akan wannan ba ɗaya da inganta cewa al'umma ba su haɗuwa kan bata. A'a, sai sa ba wani dalili da ya tabbatar da cewa ga mutane jumhur sun haɗu a cewa kan su ne daidai, babu wannan. Amma wani lokaci za su iya zama daidai, wani lokaci za su iya zama kan kuskure. Yanzu Ibn Taymiyyah ya saba mu jumhurin malamai akan talaq, kan saki uku. Jumhurin malamai in kai saki uku ya da tabbatar maka, amma shi a ɗaya ya ɗauke shi, kuma yana da dalili da hujjoji, Qur'ani da hadisi. Amma kaga ba wanda ya aibanta shi akan haila, ya saba kai matsaloli ga sunan rutuci, ya saba wa jumhur, amma ba wanda ya taba saba ci masa mutunci, babu. Ai jama'a shine wanda yake kan gaskiya, ko da mutum ɗaya ne. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanif. Aka kira shi umma saboda shi yake kan gaskiya. An ka dubi majoratin mutanen sa kafirai ne, shi yake kan gaskiya. Kaga ya zo mai kenan, shi ne umma. Hakan nan ya za a yi dan mutum ya sa wa jumhurul malamai, dan ahli sunna dan uwanka, ka fito ka aibanta shi? Wallahi ya saba abin da magabatan mu suke tafiya. Ba wanda aka taba aibanta shi ko aka zage shi ko aka muzanta idan ya saba mu jumhur. Abinda ake sai a bashi da fahimtarsa, khalas, ya bashi da fahimtarsa. Kuma ko ka ce masa dan ta'adda, ko ka ce masa jahili don ya saba wa jumhur ko ya saba ra'ayinka, wannan sabon abu ne. Imam Malik sau nawa ya saba ma jumhur din, aka bashi da ra'ayinsa. Imam Abu Hanifa ya saba, babu ma mai saba wa jumhur kamar Abu Hanifa. Sai zama mazhabar ake ce masa ashabul ra'ayi. Haka kiran masama in ka ji ashabul ra'ayi yana nufin mazhabin Abu Hanifa masu bin ra'ayi, amma ba wanda ya taɓa aibanta shi, an ɗauke shi mai ilimi ne, imami ne, an bashi da fahimtarsa. Matsala ce fiqhiyya. Haka Imam Ahmad kai sai ka ce lahu ruwayatani. Imam matsaloli ka samu da ruwaya ta biyu, wani lokacin ya dace da malaman fiqh, wani lokacin ya dace da mai malaman hadisi. Matsala ɗaya kuma ba da ya taɓa aibanta shi akan haka. Kaga yana da ra'ayi biyu. To amma me yasa mu ba ma da wannan juriya? Daga na saba maka kawai idan ka ya fito ya ja, ka zo ka aibanta ni a gaban al'umma, kuma muna ce aqidan mu ɗaya da kai, manhajin mu ɗaya da kai, kawai dan na saba maka wata matsala ta fiqh. Ba kan tauhidi na saba maka ba, ba kan aqida na saba maka ba, matsala ce fiqhiyya. Kai, bari ba ku misali. Kun ga matsalan azumi? Kun ga matsalan azumi? Da wuya ka samu matsalan azumi na nufin ganin wata. Da wuya ka samu matsalar da aka yi saɓani akan ta kamanta matsalan ganin wata. Bari ba ku misali, misalai ma rututu. Abubuwan da ake tabbatar da ganin wata na farko guda uku ne. Na ɗaya ru'ya, gani da idanu. Na biyu a shahada, wani ya ba da shaidan ya gani. Na uku ikmalul idda, a cika kwana 30, ko na Sha'aban ko na me ko na Ramadan. Waɗannan su ne hanyoyi guda uku ɗin nan. To dukkan hanyoyin nan wallahi ba yi saɓani kace-kace a kai ba. Mu ɗauki ganin. Shin ganin wa yake ganin wata a da ganin sama tukuna, wa yake ganin wata? Shin mace in ta gani ana yarda da shaidan? To suka ce ba a yarda sai namiji. Me shaida, me hujjar su? Allah ya ce wastashidu shahidaini min rijalikum. Suka ce ba yarda shaidan mace ba. Wasu suka ce ana yarda da shaidan mace. Fa in lam yakuna rajulaini rajulun wa imra'atun. Kaga su ma hujjar, kaga duk ko Qur'ani yake kawo hujjar sa. Shin yaro mumayyazi ana karɓan shaidar sa? Suka ce ana karɓan, suka ce ba. Kaga saɓani tun daga nan. Shin kuma in ya ba da shaidan ya gani, shin kowace rana ne kawai ya ba da shaidan an gani? In rana akwai hadiri ko akwai hazo ko akwai gajimare ko akwai shahid da cewa ya gani? Wani suka ce a'a, sai in rana ta zama garau tukunna ma ko ya ba da shaida a karɓa. Shin wanda ya ba da shaidan adali ne? An tabbatar da adalcinsa? Ɗaya kenan. Shin wanda ya ba da shaidan ma mutum ɗaya ne ko biyu ne? Mutum ɗayan ya bayar ana karɓa ko ba za a karɓa ba? Duk wannan sai da masu kai saɓani, wannan ya gabar, wannan ya yamma. Shin mutum ɗayan ya ce ya ga wata a gari, Ya ga wata, ya je ga shugaba khalifa, ya ce bai yadda ba, shi mai hukuncinsa? Zai tashi da azumi ko ba zai tashi ba? Wasu suka ce zai tashi, wasu suka ce ba zai tashi ba, kuma kowa da dalilinsa. Wasu suka ce zai tashi, suka ce ai tun da ya gani to ya zama wajibi a kansa, amma bai zama wajibi a kan sauran jama'a ba tun da ya ba da shaida an ki. Ibn Taymiya ce a'a, ba zai ɗauka ba, ko ya gani sai ya jira Imam shugaba tukuna ya sanar. Me hujjansa? Hadisin manzon Allah da manzon Allah ce as-sawmu yawma tasumun wal fitru yawma tufṭirun wal adha yawma tudahun. Manzon Allah ce azumi radda kuke gaba ɗaya, sallah radda kuke gaba ɗaya, lahiya lokacin kuke gaba ki ɗaya. Suka ce to wannan shi kadai ne, inji Ibn Taymiyyah, shi kadai ne. To tunda shi kadai ne, to bai halatta ya ɗauki azumi, sai ya jira jama'a su ɗauka tare. Wasu suka ce a zai ɗauka, tunda hujja ne a kansa, ya yi ikirari ya gani, don al-iqraru aula min ash-shuhud. Kai confessing ya bi a kawo shaida, to kai da kanka ce ka gani, to kuma ba sai ka ɗauka ba, amma bai zama wajibi kan kowa ba. Kun gane wannan matsala take? Shin kuma in ya ɗauka din ma ƙarshen azumi in ya zo zai yi sallah tare da mutane ko shi kadai zai yi, tunda shi kadai ya ɗauka? Wasu suka ce zai yi shi kadai, zai sha ruwa. Shi suka ce duk da ya ɗauka tare da mutane ba zai sha shi kadai ba, sai ya jira jama'a sun yi. Kun gano wani saɓani ko ku gane ba ne? Akan maganar gani, shin wai ganin ma idan gari ɗaya suka gani, ƙasa ɗaya ta gani, shin duk duniya da su yake da wannan ganin? Misali ce Saudi Arabia ko Libya ko Kuwait ko wata ƙasa dai ta gani, shin mu Najeriya wajibi ne mai aiki da ganin su? Wasu suka ce eh da mu aiki, suka ce ba za mu yi ba, li kulli baladin ru'yatuhum, kowane gari su aiki da ganin su. Kuma duk malaman Saudiya ko yawanci abin suke tafiya kenan, cin kowane gari abin da ma hay'at kibar ulama suka tafi kenan, kowane ƙasa su yi amfani da ganin su. Abin da suka tafi kenan na Saudiya. Amma da za a haɗu a yi daidai shi ya fi, saboda haɗin kan jama'a, kada a samu rarraba tunda ba su je. Amma in ba haka ba, kowa ya amfani da mai ganin garinsu. Mai hujjarsu? Kisan Muawiya da shi da wa? Da shi da Abdullahi bin Abbas. Ummu Fadali mahaifiyar Abdullahi bin Abbas ne, matan Abbas, sai ta aiki wani tabi da ake ce masa Kurai bin Abi Muslim, ta aike shi ya je Sham. Lokacin Muawiya shine shugaba wurin. Ta aike shi ya je biya mata wata buƙatar ta tsakaninta da Muawiya. Da ya je sai ya dawo Madina. Ya dawo da Madina ƙarshen azumin watan Ramadana. Sai Abdullahi ma sai tambaye ta masa, ka je lafiya? Eh. Ka dawo lafiya? Eh. To ya maganar azumi kuma? Ya ce a ai ranar juma'a ma, ranar daren juma'a ma an ga wata, an ɗauki azumi, wato wajen ɗauka kenan. Ya ce kai ka gani? Ya ce ni ma na gani. Ya ce mutanen gari ma sun gani. Ya ce kai Mu'awiya ma ya yi aiki da wannan, an yi azumi, an sanar an yi azumi. Sai Abdullahi ma ba sai ce mu kan ba da mu gushe ba, da mu ci gaba da azumi mu sai mun cika 30, hatta nukmila 30. Sai kure bai ce masa ba za ka yi amfani da ganin Mu'awiya bai ce a'a, mu sai mun cika 30. Ka duba tsakanin Sham da me da Madina, kuma daula ce ɗaya a lokacin, khalifa ne ɗaya. Kuma yana cikin Sahih Muslim, wani hadisi ingantacce ne, yana ciki. Abdullahi ba sai amfani da ganin su na Madina, bai amfani da ganin mai Muawiya ba. Da wannan suka ce kowane gari su tsaya a ganin su. Wasu kuma suka ce a'a, in an gani a gari ɗaya ko ƙasa ɗaya duk yayi. Me dalilin su? Mazala ce sumu li ru'yatihi wa abtiru li ru'yatihi, in kun gani ku ɗauka, in kun gani ku sha. Yace to tunda an gani, tunda mazala ya hada mu duniya ne gabaki ɗaya, bai ci ahli baladin ba, to in gari ɗaya suka gani ya waje ba dukkan duniya su ɗauka. Duk akwai ma suka tafi wannan ijtihadi ne, ba nasi ne abin da wanda qat'i ba, ijtihadi ne, fahimta tana iya shiga. To in wannan fahimta ta shiga sai ka aibanta ni, sai in aibanta ka. Kai hatta hisabin da mun daidaita ce ba daidai ba ne a ɗauki wata da ganin hisabi. Fala akwai malamai manya-manyan malamai gabata sun tafi kan hisabi ma da yi amfani da shi. Kun san dalilin su? Hadisin manzon Allah su din ma. Hadisin da manzon Allah yake cewa sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in kumma alaikum faqdiru la. A wata ruwa ya ce faqmilu al-iddata 30. Duk ruwa ta zo, hadisin ma da ruwaya daban-daban, lafazi daban.
To da aka ce faqdiru la, me faqdiru la? Ku yi lissafi daga farkon wata zuwa ƙarshe, in ya cika 30 shikenan. Kaga nan an yi lissafi aka yi da naka amfani hisabi. Balle ma duk abubuwa kusan na shari'ar musulunci da hisabi ake amfani da su. Suka ce to tunda ba za a ce faqdiru la, sai amfani da hisabi a nan. Manya manya ma da yawa sun tafi wannan ra'ayi. A kai yanzu a ta lokacin sallah, in ka tambayi mutum sallah azhar wani lokaci ne, ce ma ya duba gobe kaza, isha ba ya ce ma kaza, asuba ya ce ma. Da me ake amfani? Agogo. Maza da agogo ya amfani? Ci gaba ne na ilimi na zamani, da agogo ya amfani. Kai hatta haji ranar 8 ga wata ba lissafi ake ba ne? Ko ba ranar 8, ranar tarwiya? Kai jiban da ake na 11, 12 ba lissafi ba ne? Kai ranar Arfa ba lissafi ba ne? Akwai wato addinin musulunci addini ne ilimi, kuma bai gaba da wani in abu ya zo da ilimi zamani ya zo da shi kawai illa iyaka, amma ba a dogara a kansa ka cokam. Idan masu lissafi suka yi lissafi ko da na'ura suka duba cin wata ba zai tsaya ba sai an cika 30, eh to mun ji kun faɗa, ba za mu ce kun yi gaskiya ko kun yi ƙarya ba. Yanzu bari mu jira, mu dai da aka ce mu duba za mu duba. In muka duba ba mu gani ba, wala kun yi gaskiya, ilimin ku ya tabbatar da mun gaskiya. In kuma muka samu ba haka ba, ce to ilimin da kuka bincike kun yi kuskure, na'ura ta yi kuskure, sai mu amfani da yaƙini. Me abin tashi hankali a nan? Akwai abin da haka ce in uwarka ta haife ka ka zo ni muƙabala, me abin muƙabala a cikin nan? Da wala ka yi muƙabala? Me abin muƙabala? Me abin muƙabala? Duk ra'ayin da ka ɗauka akwai waɗanda suna kansa, kuma ba wanda ya aibanta su a can baya. Kawai illa ya ka in mun kai tiki taka, ban fahimce ka ba, ka fahimce ni ba, ba kai din ra'ayina bai naka ba, riƙe naka na riƙe nawa, an magana ta riƙa kare mu ci gaba. Amma duk shekara, duk shekara a Najeriya sai an samu rikici kan maganar ganin wata, kamar mu babu da aiki sai ganin wata duk shekara. Ka ta wajen Saudi Arabia, ƙasar Larabawa suna irin wannan duk shekara sai an yi kare birin jini, matsala fiqhiyya ijtihadiyya duk shekara. Allah gaskiya ya kamata mu dubi karantar magabatanmu, ya kamata mu dubi karantar magabatanmu. Da wannan nake son kama layi. Bai kai kuma ko da yake abun wato akwai matsalar guda ne duk ba fito da ita ba ne, shi ne ke son fito da ita. Kun sa abin da kuma wannan matsalar ba za ta warwaru ba, ba za ta warwaru ba. Kun san matsalan? Shin shugaban da zai ce an ga wata a ɗauka, in an gani a ajiye, waye shi? Nan ne matsalar take. Kowa ya yarda a zamanin manzo Allah shi kadai ke sanar da ganin wata, ko a ɗauka ko ajiye. Haka nan khalifofi bayan sa, Abubakar, Umar, Usman, kai duk khalifofin musulunci su suke announcement din ganin wata, ba individual ba, ba individual ba, su suke announcement an gani a ɗauka. To wai maganar da muke yi yau, sarkin Sokoto za a iya bashi hukuncin shi kamar khalifa ne? In ya ce an gani a ɗauka, in bai yadda an gani ba a bari sai ya sanar, za a bashi. Nan ne point ɗin yake. Duk wannan raɓe-raɓen da ake a nan ne point ɗin yake, da ɓace-ɓacen nan da take. To yanzu mu je a za mu bashi a matsayin kamar khalifa. In ya ce an ga wata gobe azumi ne mu ɗauka, in ya ce an ga watan Shawwal a Ramadan yau gobe a yi sallah, shin za a bashi wannan hukunci? To nan ne matsalar take. To bari yi bayani ku ji. Mu nan a gwamnatance akan ce Sultan of Sokoto. Hatta gwamnati ba ta kiransa da sarkin musulmi, Sultan of Sokoto haka suke faɗa a gwamnatance. Kuma gwamna ma zai iya cire shi, kaga ba khalifa ba ne, domin gwamna bai isa cire khalifa ba, bai isa ba. Kaga kenan shi ma akwai wani sama da shi, gwamnan jiha yana sama da shi. Kaga in ka kira shi khalifa ka samu kuskure. Sarakuna kuma na ƙasar mu aka ce musu traditional rulers, sarakunan gargajiya. Ita gwamnati ma ba ta kiran sarakunan musulunci. To kaga in ka sa su a matsayin kalifofi nan ma kai kuskure. Haka ne? Wannan abu is obvious, abu na kiliya kowa riga sani. To da wannan ne waɗansu suke cewa to tunda shi ba khalifa ba ne to ya halatta a saba masa. Nan ne suke ce ya halatta tunda ba khalifa ba ne ya halatta a saba masa.
In ma an gani ya ce bai yadda an gani ba, su za su ɗauka. In ma an gani aka ce ajiye azumi, bai ajiye, su za su ajiye. Nan ne point ɗin take. Dole ba sai da khalifa ba ne, amma in khalifa ne bai halatta ka saba masa ba. Da an gane wannan matsalar? Shi kuma wanda yake kiransa a matsayin khalifa, ai kuskure shi ma yi, shi ma san ba khalifa ba ne. To amma mu yi wa kanmu adalci. Wai abin da Laraba suke cewa, ma la yudraku kulluhu wa la yutraku julluhu. Abinda ba za ka same shi gabaki ɗaya ba, to in ka samu dan wani abu sai ka yi haƙuri. Abinda ba zai samu gabaki ɗaya ba, in ka samu wani sashin sa sai ka yi haƙuri, ya fi babu. Me ya da za su iya da babu gara ba daɗi, ba ka sa suke faɗa ba? To shin yanzu mun ce ba khalifa ba ne, eh, to mu je. Shin yanzu idan azumi ya zo, a bar kowace ƙungiya ta riƙa sanar da an ga wata ko ajiye, Izala ta sanar, ta Jos ta sanar, ta Kaduna ta sanar, yan dariƙa su sanar, na Tijjaniya, na Kadiriya su sanar, na Shi'a, balle Shi'a ka da ba mu ɗauka tare da su, suka dama shugaban su suke bi da ajiyewa da ɗauka. To shin a matsayin ka da mai hankali da kake son kan musulmi ya haɗu, a daina rikice-rikice, a ɗan samu daidaito, da a ce dama-dama shi sarkin da ake kira sarkin musulmi na Sokoton ya sanar a haka ɗin a matsayinsa da ba kalifan ba, mu ɗauka tare mu ajiye tare, da a bar ƙungiyoyin nan kowa tana sanarwa in azumi ya zo, ta sanar a ƙungiyance su ɗauka, ta sanar a ajiye, don Allah wane ne ka kan musulmi kai a matsayinka? Na san ba wani mahaukacin da zai ce a bar ƙungiyoyi suke sanarwa, gara a bar sarkin musulmi shi ya sanar. Ko ba haka ba ne? Yau aka ce kai hatta kiristocin Najeriya sun mana dariya a ce ƙungiyoyi da suka sanar da ganin wata. Me ya faru da ƙungiyar Izala Jos ta gargajiya? A shekaran da shugabanta ya kina sarkin musulmin ya je azumi shi kadai, a ya je sallah shi kadai, aka yi walakancin da ba a taɓa musulmi a Najeriya ba. Ga gemu an yanke kai da gemu an sa masa taba, duk mun ga wannan. Da ranar an fita ga baki ɗaya za su fita su wannan tsiyar. Kaga amfanin haɗin kai, kaga amfanin haɗin kai. Ta shi ma da wanne ai bai sake ba shi ma daga wannan. Ai da ma an ba shawara yaki, ai an ba shawara yaki, kar ka fita, ka bari a bi wannan sarkin musulmi da kuke ganin sa dai ba sarkin musulmi ba kari ba, abi din yafi dama da suka ki, ya fita shi kadai. Ai bai sake maimaita mana, ai ya gani. Dama an ba shawara yaki, saboda shi inda ya sa gaba bai kaucewa, ba a saba masa ƙungiyar su, sai za mu ke kiransu yan gargajiya. Kuma ba za mu taɓa barin su ba da wannan sunan ba, shi za mu dinga kiransu yan gargajiya sai da suka dawo kan sunna. Saboda hakan nan kowa ya sani a ɗauki cewan shi Sultan Abubakar shine shugaban, ya sanar an ga azumi a ɗauka, ya sanar an ga watan sallah a yi, wallahi ya fi haɗin kan musulmi, ya fi abar kowace ƙungiya ta je tana kiran magoya bayanta. Yanzu 'yan Shi'a azumin da suke ɗauka shugabansu ne na Najeriya shi ke ba su al'ummuni, shi ba daga can yake ɗauka, daga ƙasarsu ina Iran. Iran. To idan yan Shi'a sun yadda ga nasu can, mu da muke cikin Ahlus Sunna akalla dai wannan tun da ya fi kusa da sunna din, me ya kamata mu bi shi? Abin da ba za ka same shi duka ba, me ya kamata ka yi? Abin da ka samu sai ka hakura. Wannan fa ina magana da masu hankali ne, masu hankali nake magana da su. Yawwa, masu hankali ke magana su, ku fahimce da matsalar take. Sai sa mu tun da muke sallan Idi ba mu taɓa zuwa rana ɗaya mu muka je muka yi namu ba, mukan jira dai in ya sanar ɗin. Yawwa, amma wannan kuma ba ya ba da ƙofa ma in an gani ya ce ya ƙi yadda da ganin ba, don shi ma akwai matsala nan. Matsala ta taɓa faruwa har lokacin da shi wane ne farfeso waye Gwandu ya yi resign akan irin wannan. Garuruwa da yawa sun ce sun gani ba yaki da shi ba. To muna masa nasiya don Allah, in an ce an gani a ɗauka, an gani a ajiye, su mule ruwayati wa wannan zai fi kawo haɗin kan jama'a a cigaba masa da biyayya, kada ya amfani da ra'ayinsu ko ra'ayin waɗansu. Tunda maza ce an gani a ɗauka, an gani a ajiye, to an gani shikenan, a samu shaidu, a samu shaidu. To wannan ne ya kamata mu mai da hankali a kai. Amma wai ka ce a zo a yi muƙabala To in za a muƙabala kan me za a yi? Akan khalifa din ko kan duk da zo akan me za a yi muƙabalar wai? Akan me? Akan me za a yi muƙabalar? Akan me? Duk matsalar da ka ɗauka, kamar da ya gaya muku, wallahi ka saba akwai malamai suke tafiya ka kuma ka bi shi yana da dalilin sa shi ma. Ta ce mun san dalili, wani ya bi wani ƙarfi, wannan tabbas. Mun san kuma akwai sabanin da ake, akwai sabanin da la yu'tabaru bihi, an san wannan duka. Akwai sabanin da ba ɗauka a matsayin wani saɓani, ba ɗaukar sa, sai ai banza da shi. Amma akwai sabanin da ko ka ki kaso dole kai ta saɓani ne, da dole ka ji hujjar sa yana da ƙarfi. Kuma aka samu shi ma akwai malamai suka goyi bayan akan wannan ra'ayi din, musamman matsala ijtihadiyya irin wannan. Akwai nassosin da ba nassin ne fi muhallin niza'i ba, wani abu da iya shiga, amma nassin da ya zo ɗaya bai ɗaukan wani abu sai ɗaya, ana bai kamata a yi saɓani a kai ba. In wani saba ba la yutubar, ba ɗauka saɓani ne. Yanzu kan cewa Allah ɗaya ne, sai wani zai ce shi yana kokonto, shi yana da saɓani a kai Allah ɗaya. Kaga yana so ce maka Allah biyu ne ko abin da ya fi dana wani ka ɗauka akwai wani saɓani tsakaninka da shi, kawai sai ka sauka masa kaula sai kai gaba, ko ba shi ne bai kawai sai ka burta shi. Akwai abubuwan da nasi ɗaya ne bai ɗaukan wani abu sai wannan. To irin wannan in mutum ya saba ma aka yi ɗauka la yu'tabar, aka ɗauka hayaniyar banza ne kawai. Amma abin da zai iya ɗaukan fahimta, to wallahi malaman musulunci na magabata duk gaba akan fahimta suke tafiya. Wata aya za ta iya zo ni yadda na fahimce ta daban, yadda kai ka fahimce shi daban, wani hadisi zai zo daban. Wannan shine faɗi da wusa na musulunci, yadda wancan zai bace daban. Amma kada fahimtan ka ta kai ma zuwa ga wani barna zai rusa wani ɓangare kuma na musulunci, ko dai rusa wani hukunci, ba a yadda da wannan ba. Da akwai wadansu za su ɗauki wani sabanin, in ka bi su to za su rusa wani ginshiki na musulunci gaba ki ɗayan ka bi su a kai. An fahimci wannan ko ba fahimta ba? Saboda kan nan waɗannan ɓangarori guda biyu, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Kalmomin da kuka yi amfani da su wala ba ku kyauta ba. Duk na bi su, na ji ɓangarori guda biyu, kowa ya ci mutuncin kowa. Wanda ya kira wannan ɗan ta'adda, ya kira wannan ɗan jahili, wannan kuma yana cewa in ka haifu a wajen uwarka ka zo mai muƙabala. Duk wannan bai taso ba, wannan bai taso ba wallahi. Ya kamata mu wuce wannan yanzu, iliminmu da fahimtarmu ya wuce wannan. Mu san akwai masail khilaf ake saɓani akai, kuma in ta kai ciki ta ka sai da ka bani da fahimta na, ba za ka tilasta ni ba. In ta kai ciki na barka da fahimta ka bani tilasta ka. Haka magabata suka yi. Sai za ga Imamu Malik bai taɓa aibanta Imamu Shafi'i ba, Imamu Shafi'i bai taɓa aibanta kai, hasali ma Imamu Shafi'i ba almajirin Imamu Malik ne, almajirin sa ne. Ibn Wahab bai taɓa saba, bai taɓa aibanta malamin sa ba. Ka dubi Abu Hanifa da almajirin Abu Yusuf da Muhammad, za su wurare da sun saba masa, amma aka yi tiki taka sai ya ɗauki nasa, su ɗauki nasu, a zauna lafiya. Saɓanin da ake jijiyan wuya ake fada shine na menene? Duk nan da ku ba da shine menene? Aqida, tauhidi. Sai zaka ga Imamu Shafi'i ba su taba saɓani da Imamu Malik kan tauhidi ba. Kai ma malaman sa ba za ka taɓa ganin iktalahu akan masail tauhidi, ba sa saɓani, don shi ba saɓani akai. Amma abubuwa na fiqh, abin da ya shafi sallah, azumi, zakka, haji, akwai saɓani akai. Saɓani rututu ba rututu saɓani gashi nan. Kai kamar da na gaya muku, kun ga magana azumi ɗin nan, kafin ka samu matsalar da ake da saɓani a kanta, wallahi yana da wahala akan magana abin da ya shafi ɗaukan azumi. Sabani ne ta kowane ɓangare sai da aka yi saɓani a kansa, kowane ɓangare nasa in ka bi ɗaya bayan ɗaya saɓani, kuma kowa ka bi shi aka yana da dalilin sai dai dogara, kuma za ka samu yana da magabaci a kai. Sai sa malamanmu na Saudiya yawanci suka cewa maganan matsala ta ijtihadi irin wannan bai kamata mu ɓaci juna a kai ba. In kai ga fahimtanka canje kai amfani da fahimtanka, ni ne yana wa magata kare, mun haɗu akan tauhidi, mun haɗu akan bautan Allah shi kaɗai kaɗai ta Allah. Wanda ya saba wannan ka ba za mu zauna ina ɗaya da shi ba, ba za mu zauna ina ɗaya da shi ba, don asali ɗin ginshiki ɗin ya raba mu. Amma matsala na sallah, na azumi, na zakka, wanda da iya samu saɓani a kai. Yanzu dubi lokutan sallah ɗin nan da na baka misali, ce kowanne aka ga to yanzu misali Ba azumi an ce kowane ƙasa ta amfani da nata ba. To yanzu mu dawo sallah. Ko ka ƙi ko ka so, dole a sallah kai amfani da ƙasarku, wasu amfani da ƙasarsu. Me yasa? Don a lokacin da kake sallan isha'i, a lokacin a wajen su rana ne, za su yi sallan isha'i da rana? A lokacin da kake sallan isha'i, Saudiya sama da awa 2 ko awa 3 su sun riga sun yi ma. A lokacin da muke sallar la'asar a nan, za ka samu su magariba suke yi. To ya kenan? Kaga ya nuna maka akwai ikhtilaf na zaman da alwaqti, akwai sabanin lokata. To in an ce ganin azumi ma an samu saɓani daga ƙasar yanzu. To yanzu nan lokacin da yake magana yanzu kana Amerika, kana yanzu ƙarfe nawa ne yanzu Amerika? Yanzu sun ina jin ba su wuce 5 na asubahi ne yanzu haka ba. Ranar ba ta fito a wurin su ba a Amerika yanzu. To ya kenan? Yanzu sun yi juma'a yanzu ta yi? Yanzu rana ma ba ta fito a wurin su ba. To sai yaya? Kaga wannan ko ka ki ko ka so, dole ka ce su yi amfani da menene? Da lokacin su. Mu ma mu amfani da lokacin mu. Kamar yadda watan zai iya bayyana a nan, can kuma bai fito ba, ko kuma ya bayyana wancan ajiya, mu kuma sai yau ya fito. Ta wani kan wani ne na da mu zo mu ta kullun shekara sai ya samu wani abu, kullun shekara, kullun shekara, abu ya kici ya kici yawa. Kuma kamar yadda na gaya muku nace matsalan na shin wannan da a ce ma shugaba ko ba a ce ma shugaba, nan ne fa matsalar take, amma kowa ya ɓoye nasa. Shi wannan wurin sa shugaba ne, khalifa ne shi wannan. Duk wani hukuncin shugaba da a bashi, amma kuma ya san ba gaskiya ba ne shi ma ai. Shugaba gwamna da ya cire shi? Ai shugaba ne ba ai ba wani masu man sa, sai dai ya cire. Haka da ko ba haka ba ne? To Allah mu ji tsoron Allah. Mu daina fifita ra'ayinmu muna yaƙan ƴan uwanmu akan ra'ayinmu. Mu daina ɓoye ra'ayinmu muna yaƙan wasu akan wata aƙida irin tamu. Mu ji tsoron Allah, kowa zai mutu za a masa hisabi. Kar ka ɗauki hukuncin wani abu ka bai ma wani abu, kai ka san ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Kai ka sani inda a naɗa sarkin musulmi suwa suke naɗa shi? Suwa suke naɗa shi? Wa yake naɗa shi? Gwamna ne. Ko da ainihin kin meka sun yi nasu, wala in gwamna bai naɗa shi bai sai zama sarki ba, kuma gwamna zai iya cire shi. Kuma shi ne kada hukuncin khalifa ka bashi? Kada hukuncin khalifa ka bashi, kai adalci? Kada hukuncin khalifa ka bashi? To amma mu maganar da muke a bisa darura ba yadda za mu yi a ɗauke shi a matsayin shugaban ya fi dama dama, ya fi ɗan kawo haɗin kan musulmi. Domin musulunci duk abin da zai kawo haɗin kai in dai bai saba ma Allah ba to ana son sa. Don haɗuwa kan musulmi ɗin ma addini ne. Yau babban abin da ya rage mana ƙarfi a duniya ai shi ne saban da yake tsakaninmu. Sai a bi ta wannan ƙungiya a yaƙe mu, a bi ta wancan ƙungiya a yaƙe mu, a bi ta wancan ƙungiya a yaƙe mu. Kwanan nan aka samu shugaban ISIS na Libya, bai hude ne, ɗan Isra'ila ne, bai hude ne. Aka sa masa gemu, aka yi komai, ajiye gaje komai da sunan shugaban musulmi don a rusa mu, don a rusa mu. Kuma an samu irin wannan da yawa. To amma mu muna ta bacci, muna ta gwabti, muna ta fada tsakanin mu ya mu Ahlus sunna din, muna ta fada tsakanin mu ya mu. Eh, mai da raddi ba laifi ba, ana mai da raddi. To amma mun da mai maka raddi akan me ya kamata mai maka, ya kamata sa akan me da maka raddi. Eh, ya kamata kai ma na kai mun raddi, eh zan yi kuskure, kai mun raddi ka tayar da ni. Kai ma za ka yi kuskure mai maka raddi in tayar da kai. Don raddi shine mene? Ka ga mutum ya abu ba daidai ba ka gyara masa ta hanyar raddi, shine raddi, ko ba shi ba ne? Sahabbai sun yi, tabi'i sun yi, tabi'i da wannan ba aibi ba ne, amma kada mu yi shi bisa son zuciya. Abinda muke magana, kada son zuciya shiga. Mu fasaka ƴan uwanmu, mu ba da ƴan uwanmu akan abin da magabatan mu su haka akai ba shine wani abin da nake ishara akai. Wannan maudu'i ku kuka san sunan da ku bashi, kuka san me da ku bashi. Waye mai neman ƙarin bayani? Bismillah. Dina zuwa iya kure mu. Na'am.
Magana akan rabuwa da kai.
Rabuwa, eh.
Kawo mana saɓani shi ke kawo mana
Kaskanci, eh.
Kaɗan ya kan Jos.
Eh.
Lokacin da wannan abu ya faru.
Lokacin da wani abu ya faru na Jos, kana Jos din lokacin.
Allah ya ji kan wani malami.
Allah ji kan wani malami.
Mutum ga wannan alaƙa.
Na ji dai Alhassan Said, na ji dai.
Sun yi ta kira da shi wannan shugaban.
Sun yi ta kira da wani shugaban ƙungiyar kar yayi sallan nan.
Saboda kiristocin da suke cikin
Hatta jami'an tsaro sun ba shawara ki yayi, ba masu Alhassan Sa'idu ba, jami'an tsaro sun ba shawara ki yayi. Su kuma na ƙasa da shi, kasan su wannan in ma'atan ne, 'yan inda rudubi ne, in malam ya faɗa ya kawo sakila shi kenan, alal ra'as wal aini, ba sa saba masa. Shi kawo haka ba sa saba masa. Hatta yanzu ka dubi ra'ayoyin da suke tafiya a kayi, ai dasa su aka yi, an dasa su akan kin Albani, Nasiruddin Albani, dasa su aka yi. Kuma duk hujjojin da aka ka nuna musu yanzu ba za su yarda ba. A wurin su ba mutumin kirki, saboda shugaban sa ya dasa kan kin sallama biyu, dasa su aka yi. Duk hujjojin da aka kawo musu suna da ba za su yarda sallama biyu ba. Kan wani ibn alal yusra, dasa su aka yi. Kan mana tahajjud ɗin ka suke soke soke ɗin nan, dasa su aka yi. Duk hujjan da aka kawo musu ba za su taɓa yadda ba, saboda haka shugaban ƙungiyar ya dasa su, kuma haka da su mutu a kai. Sai za to kaga waye baya kauce akan abin da aka dasa shi? Dan gargajiya. Inna wajadana aba ana ala ummatin wa inna ala athari. Yan gargajiya su ne abin da samu ubannin su da iyayensu da man suke haka da su mutu, ba sa yadda su buɗe ƙofa. A sun ɗauki kwado sun kulle zuciyar kidin, sun jefa shi a teku, yaushe za samu shi? To haka wadanda mukallade suke. Ai wannan sunan kamun nan kaya musa da bai da tsaya ne salatin fa nake yi ko rasul jarima da saka masa haka da kawo da saka masa, ai sai da na yi tunani kuma sunan in ka biya dace, ai ya dace, gargajiya ce. Wai ba Allah ce yake ai an masa nasiya ki yayi, ki yayi, aka ji aka yi mana ta'asa dan mu aka yi wa, dan mu duk musulmin da aka kashe shi wallahi mu an taba mu. Ko da kana da wata ƙungiyar da ba mu yadda da ita ba, wasu in mun yadda kai musulmi ne, dole an taba ka, an taba mu. Za mu kuma ji bakin ciki, za mu ji damuwa wallahi. Yawa Kiristocin Jos, eh. To ai wannan shekarar ma ai sun san dai sallah shi kadai ne, sai suka samu daman fita. Amma da ce duk musulmin Jos sun fita, kowane titi street ana ta fitowa, ko ta ina su fito su je su yi wannan abu, da su razana. Ah, me Allah ya ce? La'antum ashaddu rahabatan fi sudurihim min Allah. Allah ya ce kafirai sun fi jin tsoron ku da Allah in suka ga yawan ku kai, walau la rahatuka la rajamnaka. Ba kafirai suka ga wa Annabi Shu'aibu ba, suka ce wallahi ba dan yawan jama'an ka ba da mun jefe ka. Ashe kaga su ba tsoron Allah ya hana su su jefe Annabi Shu'aibu, ya hana jama'a. To wallahi da wannan shekaran gaba ɗaya ka fita, wallahi da walakancin da suke mana a Jos da ba mana shi ba, ba zai yi ba ma. To amma yaki aka mana walakancin da ba a mana ba, ba to mana ba. Shi ya zo shi a wurin sarkin musulmi ba khalifa ba ne, haka ya saba masa. Allah ya sauwaka.
Allah, abin da ya faru shi ne.
Na ka ce mun kana Jos lokaci abin da ya faru A gidan malamin malam Adama kuka je, kaji shi.
Gidan malam din ma muka je. Sun tura masa wanda zai je baki da baki, sako da Abin da ya aiko musu.
Sako da baki da baki. Abin da ya aiko musu da shi.
In ya fita.
In ya fita, to kaji ko ashe ma izgili ya ce in ya fita a dawo da shi, shi kan zai fita. Ka duba wa manzo Allah ana masa wahayi, amma Allah ce menene? Wa shawuruhum fil amri. Ah, sai sa lokacin da aka zo gazo Khandaq, ai manzo Allah ya shawara da sahabban sa, kuma har ya ɗauki ra'ayin wasu sahabbai din suka zo suka warware masa akan menene? A raba ɗauke wuta ne. Manzo Allah ne ya faru a Madina lokacin da kafiran duniya suka taru don a yaƙi manzon Allah kashe musulunci, sai manzo Allah suka yi tattauna da waɗansu kafiran waɗansu ɓangarori na wanda suka zo cikin a yaƙe shi ɗin, cewa a yi sulhu da su, zai ɗauki da a kasa dibinan Madina kashi uku, a ba su kashi ɗaya don su su koma, don a rage wa manzala mayaka, a rage masa adawa makiya. Manzala har ya yadda, sai zo sake shawar muhajiru ne masu yadda, sai zo shawarci mutanen Madina su Sa'ad cewa gafa abin da muka daidaita, akwai Gatafan, akwai suwaye. Maza Allah irga mace ce za mu ba su dibinan Madina ɗaya bisa uku, da mu ba su, da su koma su yaƙe mu ba su. Suka ce ya Rasulallah, a zamanin jahiliya kafin ka zo mana da musulunci muna yaƙe-yaƙe da su, ba mu ba su ko ƙwaya ɗaya ba, yanzu ma ko ƙwaya ɗaya ba da mu ba su ba.
Zaka ce shi manzo Allah bai dogara ga Allah ba dai sahabbai suka bi dogara ga Allah. Amma cewa ya kai shawarci sahabbai ya shawarta ya aiwatar duk abin da Qur'ani ya ce manzo Allah yi, wallahi manzo Allah sai yayi. Amma daga ba kuma ya dawo kan ra'ayin wanda ce ko kwa ɗayan ba da ba su ba, kuma Allah ya kawo abin aka zo aka fuska ta kore su yaƙin ma da ba yi shi ba. Ko gane ba ne, wa kafa Allahu almu'minal qitala wa radda Allahu alladhina kafaru bi ghaizi lam yanalu khaira, suka koma da bakin ciki. Saboda hakan nan bare a matsayin ka na shugaba ka ce wai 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 ba ka yi shawara ba, a'a za ka yi shawara. Shawaran ko kuma ba shi dole sai ka ɗauki na kowa da kowa ba, sai ka tsaya ka ga wanne ne yafi dacewa da waƙi abin da yake aukuwa a lokacin. In ka to amma ka ɗauki shawara, wa iza azamta fatawakkal ala Allah, sai ka dogara ga Allah ka ɗauki shawara, ba shikenan ba ne. To amma yaki yaki, to kaga mun da ya faru hatta kan maganar corona ɗin nan ya kai da shi kan maganar corona da gwamnan zai hana a shekara fita juma'a. Me ya faru? Da ba cewa ba zai bari ba, sai da ba suka kira suka zare masa idanu zai ga cewa lalle tukune bari. Tun cikin mutunci suka ce bari yaki, sai ce shi zai je juma'arsa. Har wannan da yake kanin waye ne ba da ambaci sunansa ba, imamunsu, shi ma yadda ya aika masa da sako, sai da ya fito fili ma ya masa raddi. In nace imamunsu ai kun sani, ba Imamu mai sa a kawo mutane hari ba. Ai Imam da suna ba dai sa kawo wani hari ba. Imam da suna ba dai wannan ba, ba dai wannan ba. A bayan za na ce imamun su, mu kan ba Imamu mu ba ne, ni ba imami na ba ne, ni ba imami na ba ne. Kawo mujamala ce da malam Jafar yayi, Allah jikansa, Allah gafarta masa. Awwa shine Allah gafarta wa malam Jafar. Awwa ma ni ba imami na ba ne. Awwa Allah sauwaka. Wa alaikum assalam, ci gaba.
Dangane da wannan magana da ake tattauna.
Eh
Gaskiyar magana, shi ma wanda yake ba da sanarwar ganin wata.
eh
Wanda yake ba da sanarwar ganin wata.
wanda ke ba da sanarwar ganin wata ya ji tsoron Allah.
Ya ji tsoron Allah. Malaman da suke tare da shi.
Malam suke tare da shi.
Su gwada masa cewa musulunci ya yarda cewa kowane nahiya, kowane ƙasa su yi amfani da abin da.
To wannan ai na faɗa.
Eh, ba zai
Na faɗa ai.
yiwu. Ai ɗaya ɓangaren ma da suke masa tawaye, an ci su jama'a su suke gani a zo a gaya masa an.
A balle ma saurare ni ka ji, ai maganan ganin wata yanzu ɗauki rana ta ina take fitowa? Ta gabas. Haka ne? Sai ta fito ta dago daga gabas, mu nan ma bata fito ba. Haka ne? Akwai 2 hours interval tsakaninmu da su. Haka ne? Kenan lokacin da sallar asubahin su mu nan cikin dare ne, in muka sallar asuba ba karɓe ta ba. Haka ne? To shin wata ta ina ake ganin ta? Ta yamma. To akwai possibility da mu ga wata a nan, mu da muke yamma, nisan watan da rana bai kai masodiya su gani ba. Ko ba gane ba ne? To shi kenan sai mu kyaki da ganin mu ce sai Saudiya ta gani? Ta da babu dalili a kai. Balle ma continent ɗin mu ya sha bamban. Can Asia na nan Afirka ne, a Najeriya akwai bambanci matsali, akwai ikhtilaful matsali. Da hudowar rana da faduwanta duk akwai bambanci. To in hudowar rana da faduwanta akwai bambanci, wata ma da kamawansa abi da samun bambanci. Sai zai aiki da nasu, mu aiki da namu. Ko gane ba ne? Na'am. Amma kuma da kamata yi in a wancan aiki za a ɗabbaka shi, mu muka ce mun gani, ya kamata Saudiya ta aiki da ganin mu. A ga malamai suke ganin la'in cewa idan gari, idan ƙasa ɗaya an gani a duniya ya shafi dukkan duniya, to mu ne da muke yamma da su ya kamata mu mun gani shi aiki da ganin mu, saboda mu iya gani su ba su gani ba. Ko gane ba ne? Amma ba su da suke gabar da mu ba, mu mu gani mu kina mu ce sai sun gani tukuna, wannan kai ba daidai ba. Yawa, ba daidai ba. Saboda haka nan shi mai martaba ya ji tsoron Allah, in an ce an gani ya tabbata ga shaidu tabbatacce a yi amfani da shi a ce a ɗauki azumi. In ajiya ne maka haka dai kawo haɗin kai kuma dai kawo zaman lafiya. An fahimci wannan? Yawa, Allah ya saka. Na'am. Lokaci? A mun ba da minti 2. Bismillah mana. Bismillah. Saura minti 2.
Wani sa'in a littafi malamai suka rubuta sai an yi ijma'i.
Eh, sai an yi ijma'i. To amma ka duba ka zama ba ijma'in ba ne.
Illa kalilan min qur'ani shiriya to ya irin wannan ijma'i.
Wani ai hayaniya ne. Ai abin da malamai suke cewa kullu ittifaqin ijma' wa laysa kullu ijma'in ittifaqan. Kowane ittifaqi ijma'i ne. To ai malamai ba su in ba su daidaita ba, ai kaga ba su ijma'in ba. Haka ne?
Kaga kenan kullu ittifaqi ijma, amma ba kowane ijma'i ne kuma ittifaqi ba. Don da ya samu malaman duniya ba su haɗu ba, kaga ba da zama ijma'i ba, ko gane ba ne? Amma dai ya zama ittifaqi, a ce malaman masaba ɗin nan guda huɗu sun haɗu, kaga ittifaqi ne, amma ba da zama ijma'i ba. Sai zamanin suka ba da kaida suke cewa kullu ittifaqin ijma, amma wale su kullu ijma'in ittifaq. Wannan hadisi suke tafiya la bil aksi. An fahimci wannan? Saboda ka wannan hayaniya ce. Sai za nake ce maka shi wannan na Kaduna ko na Abuja ya shiga fannin da ba nasa ba ne. Wani lokaci zai ɗauki ittifaqi ya bai ma ijma'i, ya ɗauki ijma'i ya bai ma ittifaqi, ya ɗauki jumhuri ba, to ba layin sa ba ne, shine matsala. Kuma shi an je an nada shi, an ajiye shi a matsayin malami ne na addini. Da wani tsangaya na luga suka samu suka ce ya dinga ainihin albustani jamilun, kaga da an huta. A riƙa bari wa biba. Bari, ka san bari wa biba ko? Ai ta amrun wa zaidun, katala zaidun amran wa katala amrun zaidan. Kaga ya duka samu fa'ilun wa maf'ulun. Na'am, tambayan ka ta biyu. Yanzu yadda muke a Najeriya.
Tunda ba mu da khalifa guda ɗaya.
Ba fa a Najeriya ba ne ba. Akwai shirin da na yi, kila ba ku bibiye ni cikin azumi ba, a Kibla FM. Sai da na ko tarihin kalifanci tun daga kan Abubakar sai da zo na dire har kan ƙarshe, har zamanin da muke ciki yanzu. Na kawo tarihin filla-filla da yadda muka rasa kalifanci, da yadda aka irin muhawarar da aka dinga a samu kalima, aka zo har yanzu ba a samu ba. Har nake cewa ma gara Kirista ma ta wani ɓangaren akalla dai suna da fafaroma a duniyance, zai ce su yi su yi, amma mu ba mu da wannan yanzu. Ba mu da wannan. Tun kan Abubakar na ɗauko, na ɗauko kan Umar, Usman, Aliyu, Hussein, Muawiya, Marwan, haka sai da na zo kan ainihin menene, kan bawan Allah nan, Ayuba abin Salahuddin al-Ayubi. Daga nan na zo wajen Usman Empire, Musa ba Ataturk wadda kansa aka muka rasa kalifanci har yanzu ba samu ba. Da ina da ma ka koma Kibla za ka samu, Kibla ibn ka koma za ka samu wannan tarihin karatun da ne kan maganar kalifanci ne. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. معاشر المسلمين، إن اختلاف في أمر الصيام أمر معروف ومعلوم في السابق. المسألة ليست مسألة جديدة، بل هي قديم الحدوث، حدثت من قبل بين الأئمة، قد اختلفوا فيها اختلافا كثيرا بين الأئمة. لذلك تجد اختلفوا أكثر من اتفقوا. كلمة اختلفوا كانت أكثر من اتفقوا في مسألة الصيام عند الرؤية وفي الشهادة. هل تشهد المرأة أم لا تشهد؟ هل الولد أو الصبي، الولد المميز، هل يشهد؟ هل تقبل شهادته؟ والرؤية، هل رؤية بلد تكفي جميع البلاد أم كل بلد يعمل برؤيته؟ لكل أصحاب، لكل رأي أصحاب، ولكل رأي علماء من يذهب إليه. طيب، لماذا إذا كان الأمر كذلك، لماذا نشدد على بعض أو يشدد بعضنا على بعض وينتهك حرمته حتى يسميه جاهل أو متعد أو غبي؟ لا داعي إلى هذا، لا داعي إلى هذا. أمر قد وقع بين الأمة من قديم الزمان، من قديم الزمان وقع الخلاف بين الأئمة، بين العلماء.
وفي آخر المطاف ذهب كل برأيه وذهب كل بفهمه. هذا هو. لماذا نحن اليوم لا يذهب أحدنا برأيه ويفتي به ويقوم عليه ويستدل به؟ لماذا يشدد بعضنا على بعض وينتهك بعضنا حرمة بعض؟ لماذا؟ لماذا؟ ليس أمر الصيام أو ليست قضية الصيام قضية اليوم أو وليدة اليوم، ليس وليدة اليوم. إمام الشافعي، إمام أبو حنيفة، إمام أحمد بن حنبل اختلفوا فيما بينهم حول الرؤيا وإكمال العدة والشهادة، اختلفوا، فذهب كل برأيه وذهب كل بفهمه وترك الأمر لله. لماذا نحن لا نسير على منهجهم؟ لماذا؟ أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، معاشر المسلمين، إن الله أمرنا أن نصلي ونسلم على حبيبنا ونبينا صلوات الله وسلامه عليه، حيث قال الله تعالى في محكم تنزيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، معاشر الإخوة، إن محل النزاع هو هل Sultan of Sokoto هو خليفة أم ليس بخليفة؟ هذا هو محل النزاع. إذا كان خليفة للمسلمين فلا يجوز أن يخالف، فلا يجوز أن يخالف. وإذا لم يكن خليفة فخلافه جائز، وخصوصا في أمر الصيام. إذا رؤي الهلال في قرية من القرى أو في بلد من البلدان وثبتت الرؤيا بالشهود المستفيدة تجوز مخالفته، تجوز مخالفته جائزة، بل واجبة، بل واجبة، بل واجبة. ولكن إذا كان هناك شك في الشاهد أو في الشهود أو في الرؤيا، إذن فيكون الأمر أمر اجتهادي، والاجتهاد يجوز مخالفته، لأن المجتهد قد يصيب وقد يخطئ، المجتهد قد يصيب وقد يخطئ، وليس كل مجتهد مصيب، لا. لذلك قال إمام مالك رحمة الله عليه: كل منا يؤخذ من قوله ويترك إلا صاحب هذا القبر، وأشار إلى قبر النبي صلى الله عليه وسلم، هو الذي لا يرد قوله ولا يرد أمره، ولكن غيره يرد مهما كان، وإن كان صحابيا وخالف النص فيرد عليه، فيرد عليه. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الصالحين وانصر عبادك الموحدين. أقيموا الصلاة.